الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 8 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 15 ne ko? Haka ne? Ga watan Mai ya 2016. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Taha. Mun tsaya kan aya ta 130, haka ne ko? Za mu tashi insha Allah kan aya ta 131. Da fata abin da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى.
Bayan da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri cewa fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan irin abin da suke faɗi, amma maganin sharrin masharanci shine ka riƙe Allah. Allah ya ce ya tasbihi, ya gode wa Allah safe da murece da sauran lokuta guda biyar kamar da muke bayani ran nan. Sai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum, kada ka miƙar da idanunka zuwa ga abin da muka jiyar da wa'ansu cikinsu na daɗi. Zaharatul hayatid duniya, wanda yake ƙyale-ƙyale ne, fure ne na rayuwar duniya. Linaftinahum fi, domin mu jarrabe su a ciki. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin Allah mahalicinka shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa. Bayan da aka bashi umarni da ya gode wa Allah, ya wa Allah tasbih, ya wa Allah ibada don ya samu yardan Allah, sai aka ja kunnensa sallallahu alaihi wa sallam cewa akwai abin da zai iya bata ibadan nan adam, shine tsananin son duniya. Duk wanda ke tsananin son duniya, to ibadarsa za ta rushe ba bai sani ba, domin zai dawo ma yana ibadan ba dan Allah ba sai dan duniya. Kuna fahimta karatun nan? Ba son duniya ba na ce ma ba, tsananin son duniya. Domin son duniya, kowa na son duniya. Zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i. Ha? To kaji, Allah ce mun ƙawata wa mutane so irin na sha'awa ga kayan kyale-kyale na rayuwa. Kowa na son duniya, amma matsalar da zaka samu ya zama to kana tsananin son duniya. An fahimci wannan? Shine sai Allah ce mai wala tamuddanna aynaka, kaka miƙar da idananka, ma'ana kada ka bar idanka ya zamanto yana kan ila ma mata'ana bihi, abin da muka dan jiyar da wasu daɗi. Mata'a dan jiyewa daɗi ne na me azwajan minhum, mawadata a cikin su. An fahimci wannan? Ba mata ba ne, azwajan ba mata ba ne ba na wannan. Wato wannan wani nau'i cikin mutane shine azwajan minhum, ana nufin mawadata kenan. Ya Rasulullah, kar ka zama don makwadaici sallallahu alaihi wasallam, ka sa idan ka ga abin da Allah ya ba wasu na manyan manyan gidaje, an fahimci wannan, ko mata kyawawa, ko manyan kayan sawa, ko manyan gonaki, ko manyan shaguna. Kar ka damu da wannan ya Rasulullah. Wannan ana tona tsakuwa ne Mana Allah in ba haka ba shi na roshi da duniya, cewa yi mali wal duniya, ya ce ni mai hada ni da duniya, ma'ana fi duniya illa karakibin istazalla tahta shajara thumma raha. Yace ban zamanto ba a duniya face kamar wanda ke tafiya ne yana haye akan dabba, sai ga wata bishiya sai ya sauka ya dan huta, daga nan sai ya wuce. Wannan nan sauka a huta gindin bishiya din ita ce duniya baki da wajen manzon Allah shi dan hutawa daga ƙarshen bishiya. Saboda kada ce kada ya bibi idanunsa ga abin da aka ba wa wasu mawadata, ana yi da shi ne amma mu ake nufi. An fahimci na karatu? Kar ka zama tuma kwaɗai shi, musamman a ce kai ɗalibin ilimi ne, sai an kana yawo gidan masu hannu da shuni. Alai baka da asuba dama zuwa na ce dama ya ta buƙatar in nan zanna bakwai bakwai kanan ya dace da kai. An fahimci wannan? Sai ka kanta in nan zanna bakwai an ba kuɗi sai ka tashi ba baka kuma sai ce a ƙara da alamar shira 15 biyar. In ba ba da zai ce to laqad ja'akum 72. Kaga in sun gaji da su ba da kuɗin. Kana same ka da wannan. To balle shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da Allah ya bashi ya fi nasu. Su ɗin nan da aka ba dukiyoyin nan, Allah ce zaharatul hayatid dunya. Fure, an san fure ko fulawa? Duk abin da aka ba mutane na kyale-kyale a duniya kamar wani fulawa ne. Ka san fulawa ai ba gaskiya bace ba, dan lokaci kadan ne zai burge kuma shi ganin saka ya tashi babu shi. Shi zaka ce ƙarya menene fure take ba ta ƴaƴa, domin mai wucewa ce. Duk abin da zaka yi Allah ya ba wani, kuɗi ne, mulki ne, ƴaƴa ne, kaza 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 kaza, kan lokaci kaɗan ne zai wuce bashi, ko abin kuma ya gushe shi ya bashi ya kama sallallami. An fahimci wannan? In bai amfani da damar da Allah ya bashi ba. Idan Allah ya baka kuɗi, baka taimakawa talakawa ba, baka taimakawa iyaye ba, da makwabta da miskinai, to ran da aka ƙwace kuɗin ba ka kama salati, sai kama salatin da baya da amfani. Shi sai ta rayuwa dama ce Allah ke badawa. Shi sai ce mata zaharatul hayatid duniya, kyale-kyale ne na rayuwar duniya. Kuma su da aka ba su ɗin, an ba su ne linaftinahum fihi, dan mu jarraba su. Inna ja'alna malal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. In ji kafi ko? Yace mun sanya abin da ke bayan ƙasa ya zama to kawa ne don mu jarraba mutane ne. Wane ne zai kirta aiki? An ba shi kuɗi, shin zai taimaka? An ba shi ilimi, shin zai taimaka? An ba shi mukami, shin zai tallafa? Jarabawa ce. In ya amfani da abin da ka bashi da damar da ka bashi da kyau, masha Allah, ci jarabawa. Amma me? Wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne masu godiya cikin bayan Allah. Za ga mutum ya taso gidansu bai ajiye ba, ba ajiye mai ba, gaba da baya ba inda ya gaji kuɗi, Allah kawai zai turo mai kuɗi. Aka zo neman taimako sai shi malaman nan sanar musu da mutane fi sabilillah, mu muka sanar wahalar da muka ci muka samu kuɗin nan, kaza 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 kaza. Kaga wannan bai ci jarabawa ba, bai gode wa Allah ba. Ina fata fahimci wannan. To shine Allah ce da nafsin fi dan mu jarraba su ne. Kaga mun Allah sallallahu alaihi wasallam mun baka abin da yafi nasu nan duniya da lahira. Wala qad atainaka sab'a min al-mathani wal qur'ana azim. Sai shi menene? Kaje wata ko? Yace mun baka sab'a min al-mathani, ayi bakwai wanda ake maimaita karatun su, Fatiha kenan. Wal qur'an al-azim, muka baka qur'ani mai girma. To mun ma komai. Saboda haka in ji hijiri kenan, la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bi menene azwajan minhum. Kada ka bibiyi abin da muka je da wasu daɗi a duniya, ana gan baka abin da fi nasu. An fahimci wannan karatu? A duniya kenan fa. To balle kuma a lahira, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ce muka dinga baka lada har sai ka ce ya isa. Da manzo Allah yake har sai ya ce alhamdulillah, ya ce a ƙara mai sallallahu alaihi wa sallam. To me zai tsaya yana kalla abin da aka ba su na kirkirin duniya, wanda ce wa rizqu rabbika, arzikin Allah mahalicinka wanda ya ma mutum duniya da lahira, khairun shine mafi alkhairi, wa abqa kuma shine mafi wanzuwa. Me arzikin Allah a nan duniya? Allah ya baka ilimi mai amfani, ya baka imani, ya baka ikon aiki da ilimi, an samu arziki. An gane? Ta ba kaya ƙasa ba me To kaya ya tashi hankali ne. An gane? Bai za wani malami ya ce ba? Ya ce idan ka samu duke ta hanyar halal menene hisabi ne. An fahimci wannan? In ka samu ta hanyar haram kuma azaba ce. To ne ba wanne ne ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yazalu qadama abdi yawm al-qiyamah ta yusalla an arba'in. Bawa ba zai motsa gaban Allah ba ranar kiyama sai mai tambaya dangane da abubuwa guda huɗu. Ya magana rayuwarsa, ya magana lafiyarsa, ya magana yarintarsa. Da aka zo kan kaya sai ce wa ammalihi min aina tasaba wa fi ma anfaqa. Duk tambayar lahira ba wanda ke da wahala irin ta dukiyarka, domin ta kadai ke cikin tambaya guda biyu. Ya ka samu dukiyar tukun sai ka bayani, kuma ba naira miliyan miliyan za a lissafi ba, a naira ɗaiɗai za ka yi bayani da ka same su. To an je ka same su ta hanyar halal, ka gama bayani waki dai haram bai shigo, masha Allah, ba tafiya za ka yi ba. Wa fi ma anfaqa, ya ka kashe su. Wani zai samu dukiyarsa ta hanyar halal ba da ba haram ko da, amma zai cuta don wajen kashewan bai kashe da Allah ya ce a kashewa. Imma ya ta zalunci, imma kuma ya yi rowa. Alladhi jama'a malan wa addada ya hasabu anna malahu alada. Shi za ce wa rizqu rabbik, arzikin Allah mahallicinka ya baka imani, ya baka ilimi mai amfani, ya baka dama aiki da ilimin, khairun shine fal khairi, wa abqa kuma shine mafi wanzuwa. Domin ita duniya duk da ka same ta, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin. In ji na halihu, abin da ke wajen ku karewa zai yi, abin da ke wajen Allah kuma shine mai wanzuwa. Kuma ita neman lahira da wani ce. An fahimci karatu? Abincin aljanna da wamma ce, inuwar aljanna da komai da wamma da cikin aljanna. Kaga shine rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin Allah shine mafi alkhairi kuma shine mafi menene, mafi wanzuwa. To idan kana da hankali, in kana da hankali, kada ka bari ita wannan mai gushewa ta shigartar da kai da wadda ke dawwama. Wannan temporary ce kuma temporary ba ce ba? Duniya gaba ke ba temporary ba ce ba? Akwai adadin shekarun da aka samu da za ta kare. Lokacin na yi, ka shirya baka shirya ba, ka samu baka samu ba, tashi za ta yi. To me zai fishe ka? Wa amur ahlaka bis salati. Ga na gaba ba ma Allah ka riƙe addini, shi yasa ya kawo ma wannan addini shine abin da zai fishe ka. Ba wai kai addinin ka kaɗai ba. Wa amur ahlaka bis salati, kai wa iyalinka umarni da yin sallah. Wastabir alaiha, kai haƙuri akan wannan aikin. La nas'aluka rizqan, da kake tafiya kaman aljani ka je baka dawo ba, wai kana nema. Yace to ba ban tambaye ka cewa ka azurta mu ba. La nas'aluka rizqan da kace ai nema ake ta yi, ka san wani ko zama bai yi, sai ce ai abin nan muna ta nema. Allah ce to la nas'aluka rizqan, mu saka ba wannan neman tsiya. Wani yayi nan sai wata shida bai dawo ba. Ga mata ga yaya. Ce kuna jin labari ya ce wasu sun ce sun gasha Kebbi. Kaji ma cewa ka an gasha Kebbi, su ba su ma san da ya je ba. Can bayan ka za su ce an ce an gashi a Zindar. Ka san Zindar kan? Ka an ba wai ne ba ne, ka taba zuwa? Ba zuwa Zindar cikin kuna da makaranto no? A kai ba dole ka je ba tunda kana kan hanya kullum. An mace wannan sai ka ce an gan shi a da magaran can ba sai ce ai ya bulle menene nami, to zai tsallake ba kenan. Wai duk neman duniya ne kawai. Allah ce na nas'aluka rizqan, ma mu roƙonka arziki, na hanu narzuquk, mu za mu azurta ka fa. Wal aqibatu littaqwa, kuma kyakkyawan makoma, kyakkyawan ƙarshe na ga masu tsoron Allah ne, ba ga masu kuɗi ko ga masu mulki ba. To idan ka duba ayan nan sosai, Allah ce wa amara ahlaka bis salati, ka wa iyalinka umarni da sallah. Da wa ake? Da manzon Allah ake sallallahu alaihi wasallam. To idan za a ce shi ya rasa umarni da sallah, wanda yake matansa zababbun mata ne, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
Ya ku mata annabi fa ba fa irin ku fa cikin mata, amma ka ce masu umarni da sallah. Ya matan wa? Ya namu matan goma kaga su suka fi cancanta sa musu ido ga sallah. Wani bai rasa jam'i, amma matarsa hada za da lasa take yi, kuma babban da sha mai kai. Wani bai rasa jam'i, amma asuba sai ƙarfe 7 matarsa za ta yi. Kamar kana ce to Allah da ya gani na yi na yi, to ni ya za ka yi mutum eh yadda za ka yi ta kenan, ku je wuta tare, wuta za ku tare, ko shakka babu. Dan Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu alaiha mala'ikatun la ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yu'marun. Inji suratul tahrim. Yace ku kare kawunan ku da iyalinku daga wuta. Ba inda Allah ce ka kare kanka kadai, har da iyalin naka. So yadda yake wajibi ka kare kanka daga wuta, haka dole ka kare ta daga wuta. Wani ce to ni ya zan yi da ita? A in ka ce ta ma abinci ba ta yi ba, ya kake da ita? Ku bani labari. A ƙyale ta kawai kake ko ce to haka kinan ga halin kinan ko? Allah dai ya gani ya haka kai ce ko? Oho, abincin ka ya fi sallah kenan? Da Allah ce ka umarni iyalin ka umarni da sallah, kenan duk abin da ya ratayu da sallah kuma dole ka masa umarni da shi. Kenan dole ka koya masa addini. An fahimci nan karatu? Ya karatun mace ai daga alantara ne. Wai alantara. To kama shi duk kulari ba alantara. Wai daga alantara ne zuwa nasi. Wa ce haka? Wannan wahayin shaidan ne. Yadda Allah faranta ma sallah da azumi da zakka da haji da duk wannan farillan, haka ita ma Allah ya faranta mata. So wajibi ne ku koya mata addini, wajibi ne ta san addini, wajibi ne ku ta aiki da addini. An fahimci na karatu? Allah ya kawo sallah ne a nan domin sai ta sallah ta ce imaduddin, ita ce ginshiƙin addini. Duk kyawun halayen mutum, duk wata ibada sai bai sallah kafiri ne. Shi sa Allah ya kawo maganin sallah na wurin. Amma ba haka ba, ai ba sallah kare zaka iyalin ka umarni da shi ba. Zaka masa umarni da su ji tsoron Allah. In za a ta unguwa a yi shiga irin ta me? Ta musulunci. Sai ce kai mai gida kaga zafi ake. Saboda Allah ya masa kace an yafa wannan abun. Wai jami shine wannan abun. Ce to shikenan ba komai. Ai yau kadai ne jeki shikenan ka je lahira. Allah ya gungwada ka wata jahannama billahi la ilaha illa huwa. Domin yadda sallah azhar ke farilla, haka sa hijabi ke farilla ga mace. Yanzu ta ce tana jin zafi ba za ta yi sallah azhar, sai ce ba komai, Allah kai mu gobe. Na'am. To haka ta rufe jikinta daga sama har ƙasa yake wajibi. Don ka san wani baba na ɗaka ne gemu na waje. Shi komai gashi komai lafiya lau sunna sak bid'a sam. Amma kuma idan kaga matar shi sai ga sunna sam bid'a sak. To me aka kenan? An shiri ta yi shirme. Allah cewa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka da sallah, wastabir alaiha, ka yi haƙuri. Dan Allah ya san cewa yin sallar ita kanta sai an yi haƙuri. In mutum bai da haƙuri zai yi sallah azhar, la'asar, magriba, ya sha cikin jami'i, amma asuba dai kan sai ce to Allah dai gafarta mana. Asuba wannan sai Allah kai mu da azumi. To ba ka shirme kai, shirme kai. Ita asuban ta fi dukkan su kima wajen Allah subhanahu wataala. Kuma yin ta cikin jami'i shi ke nuna alama kana da imani. Shi za ce wastabir alaiha, kai haƙuri akan yin ta da kuma ba su umarni din. Su mata ba gajiya da ba su umarni wanda Allah ya ba da, illa kawai ka fahimta, kada kuma ka dinga ɗauko dokokin da Allah bai ce ba kuma kana maka musu. Ka kuma gwayar wannan nan. Ce to za ki gani, za ki ji ni gidana ba jin rediyo, gidana ba kallon talabijin, ba zuwa asibiti, kaka kanan kala kato ne. Ya kata kenan, kada ka rage, kada ka kara. Allah ne yana ji asibiti. Ni gidana ba a yawon banza. Wai mai yawon banza? Wai ta je gida iyayenta shine yawon banza. Ai kai da dan banzan. Kwarai kai ne dan wanda zai hana uwa ta je gida iyayenta, ai dan banza ne. Dan Allah ne ba da wannan umarnin.
Sai dinka kawo dokoki wanda Allah bai ce ba. Ce in gida na ba zuwa barka, in haihu ba zuwa barka, ni ba a zuwa biki a gidana, ni ba a ya ce a can banzan na ce za a je wajen wana wajen kanina. To kai fir'auna ne kenan. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zartar dangin su, suna zartar iyayensu. So da Allah ce a ba su umarni, sai ka tabbatar cewa umarnin ya dace da shari'a. An fahimci nan karatu? Sai Allah ce la nas'aluka rizqan, ba mu fa tambayar ka arziki ba. Balle ce to ai kaga Allah mun tuba, mu da ke mun fita da sai sai dare, ina za mu ci su yi sallah? In fita da sai sai dare ko shi yasa ba za ku koya mata addini ba. To akwai ran da za ka tashi din ba za ka yi fitan ba, sai dai a fito da kai. Kuma ran nan safiya ce ka gani ba za ka ga daren ba, sai a wuce da kai kabari. In an tara kai sai ka musu bayani, ka ce ai kaga ku za ku ji mala'iku ku bi ne a hankali, mu ba mu zama ne shi yasa. Eh, ka ga mala'iku ce ba ku zama, sai su tambaye ka na kuke zuwa da larabci. Shi sallah sai la nasarka rizqan, arzikinka da na iyalinka a hannunmu yake ya rasulullah. Kada garin wai dan zaka ci, zaka sha, zaka ci da su, zaka sha da su, yana kan yin addini. Kada kai wannan. Ba ma kai ba, dukkan halittu na arzikinsu a hannuna yake. Wa ma min dabbatin fil ardi wa ya'lamu mustaqarraha. Aha, wace sura ce? An'ami. Kai malam, ah, eh, oh, Hudu ce? To yake ya ce Hudu ce. Suratu Hud ita ce sura ta nawa? Eh, tara. 12 sun haɗa kai 12. Ab Suratu Hud ita ce sura ta 11. Allah ce babu wata halitta mai tafiya bayan ƙasa face arzikinta na hannun Allah ne. Allah da ke ciyar da kiyashi da tururuwa shine zaman tana haka arzikin. La nas'aluka rizqan. Shi saka ya Zariya take cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Dan me? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Yace ban halicci mutum da aljanu ba face da saboda mani. Ba ni bukatan arziki wajen su, arzikin su ma a hannuna yake. Domin shi Allah shine mai azurtawa. Shi yasa wani hadisi rabbani wanda Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito, Allah ce ibn Adam tafarrag li ibadati, ya kai dan mutum ka ba da lokacin ka bauta mani. Tafarrag, ƙyale duk abin da kake, sabu lokacin ka bauta mani. Idan kai wannan, amla'u sadraka ginan wa asuddu faqraka, zan cika zuciyarka da wadata, wadatar zuci, zan mamaye zuciyarka da wadatar zuci, sannan kuma zan kange ka daga talauci na ina na. Wa in lam taf'al, in baka aikata ka din ba, mala'atu sadraka shugalan, sai na cika zuciyarka da shagala, baka da lokaci, kullum cikin shagala kake. Wa lam asuddu faqraka, kuma zan baka da talauci, baka mutu. Duk kuɗin, komai yawan kuɗinka kana cikin talauci, don babu wadatar zuci. Ga ka da miliyoyi, amma mai 50,000 ya fi ka hutu. An fahimci na karatu? Shi za ce la nasaluka rizqan, ba mu roƙon cewa ka azurta mu. To mutane da dama yau wai garin neman ci da sha, mutum sai ya ƙi yin sallah kan lokaci. An fahimci na karatu? Bai da lokacin karatun Alƙur'ani, bai da lokacin ya ɗauki littafi ya je gaban malami ko da minti 10 ne a ce mai Allah ya ce, annabi ya ce. Kai wani hatta lokacin ya ziyarci dangi ma baya da shi. To baka san wani abu ba. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya riga gama da kai. Mai manna Allah ya ce, hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Bin Majah rawaito shi, hadisin masahi, manna Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kanat dunya hammuhu, duk wanda ya zama to duniya ce ya sa gaba, shi ba abin da yake so sai duniya, nema ne kawai, bai da hutu, shi bai iya da lokacin karatu, kawai nema ne yake ta yi. To Allah subhanahu wataala ce farraqa Allahu alai amrahu, In ji manzon Allah. Allah sai rikita mai lamarin shi baki da lamarin sa, rikita shi za a yi, shi ma ya kasa gane cikin abin da yake kullum cikin rikici, haka zai dawo. Waja'ala faqrahu baina ainihi, Allah sai ya ɗauko talaucinsa sai ya dora kan hancin shi, da ya buɗe ido talauci kai yake gani, duk wata ta shigowa. Wa man kanat akhiratu niyyatuhu, amma duk wanda ya zamanto lahira ce ya sa gaba, ita ce hadafinsa, ko da ya daina mai kuɗi dai ƙoƙari dai yake dai a samu rufin asiri dai abota wa Allah. An mace na karatu ba wai duniya ce ya tarewa ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai hada mai hancin lamarin shi baki da ba matsala, ba za ka gan shi a firgicewa, za a bashi natsuwa. Ina mata fahimci wannan, da ka gashi ka ga natsuwa. Sannan waje Allah ginahu fi qalbihi, Allah zai sanya wadata a cikin zuciyarsa. Da ya samu dan kadan sai wadatu. Sai ka tabbata kallon yana da miliyan 100 nan ko miliyan 100 ba ya da ita. To ka ja ka fara yau take. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, muni masu azurta ka, wal aqibatu littaqwa, kuma makoma mai kyawo yana ga jin tsoron Allah ne, ba gaban da ka tara duniya ba. Kaga waɗannan ayoyin suna mana saiti ne ba, ko ba saiti suke mana ba? Dan yanzu mutane bala'in son duniya da suke yanzu, abin ya kai inna naha, ya kai inna naha. Shi sa mutum bai damu ba, yake halal da ake yake halal yake haram, yanzu ba ma magana, wani ba ma magana yake halal yanzu, ya haram, ya haram, ya haram, taho ne kawai. Wurin ta zo a san yadda za a yi, za a ga malamai. Idan aka tara haram sai a ga malamai. Malamai kirki zai gani? Yan fa wannan zai gani. Ce to ga wata malamin fa wawuro ta ce ba matsala, kawo nan. Wawuro ɗaya kawo nan. Za mu je mu ga wa Allah. Kaji shi zai je ga wa Allah, shi Allah bai ji, shi sai ya ji. Ce ba matsala, ka biya mu je mu yi ma dawafi a ga wa Allah. To ne abin da na kasa fahimta, wai aka je dawafin ya ake cewa Allah to? Lalla ku sanar da ni muji, ya ake cewa to? Sai ya Allah wani ya cuci mutane ya turo ni ga ma ka haƙuri? Eh? Ko ya ake faɗi to? Ko dai Allah gafarta ka nan, haƙƙin da ba Allah ba gafarta, Allah ba zalimin kowa ba ne ba. Ka riƙe addinin ka bawan Allah, ka nemi halal ɗinka, ka fahimci wannan karatun, ba hana ka nemi halal ba ne ba, ka nemi halal, amma ka sani cewa lahira ita ce manufa. Sai na Umar ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya yi wa matan shi yaji din, ashe maza ma na yaji ko? Na'am? Ko ce na'am, kada yayi ku ba ku yi. Mata dai yaji. Manzon Allah da ya ce wa matan shi to shikenan, to ba zan ƙara shigowa nan ba wata da. Ba yajin kenan ba? Ya tare a masallaci. A wannan halin sai na Umar ya same shi a masallaci. Ya gaishe kwance akan tabarmar keso. Hatta mai zane a jikinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya san cin gidan da ba can ba wani abu aka je ba. Sai fashe da kuka. Sai manzo Allah ce ma yabkika ya Umar, me kisa ka kuka ya kai Umar? Ce ya Rasulullah, inna Kisra wa Qaisar ma'a ma huma fihi wa anta safatullahi min khalqihi. Ya manna Allah, ga sarki Kisra da Kaisar, sarkin Farisa da na Rom, kafaran banza kafaran wofi, amma suna ta sheƙi suna cikin daɗin duniya, kai kuma cikin halitta Allah babu irinka, amma sai gashi yadda kake. Wannan Allah shi haba Umar, har yanzu kana shakka ne? Haula'i qaumun qad ujilat lahum tayyibatuhum fid dunya. Ai waɗancan mutanen an kyankashe musu jin daɗin su a duniya ne, mu namu na can wajen Allah yana jiran mu. Kaji fa, namu na can wajen Allah yana jiran mu. To don ka ganga baka da kaya ƙasa, to me na tagumi a ci? To ai duniya ce yanzu in baka da kuɗi kai banza ne, in ba da kuɗi kai wofi ne. A kai ne wofi ne, ba banza ba ne wallahi, ba wofi ba ne ba, kai ne ka ɗauki kanka wofi. A in Allah ya gada kuɗin nan ba Allah yana ba wanda ya gada ma ne, ko dole sai an baka ne? A ka ce ma dole ya baka, mu gani in za ka Allah tilas ne. Kuma waye Allah bai wani ima ba? Wallahi ƙarya ne babu. To in haka to ka ce ba ma ni'ima ba, to tsaya mu ji. Sai mu ma addu'a yanzu nan, alfarman surat da hadin nan, Allah ya karɓe idanunka baka kuɗi.
Kun shiru. Ban ji an ce amin ba. To aka ce ba abin da aka yi ma. Eh, kai banza ne, kai wofi ne. To sai jama'a sai mu hada mu roƙi Allah da suratul Daha a karɓe idanun nashi a bashi kuɗi. Yayi ko? Oho. Ko a karɓe jin a ba kuɗin. Kaga ashe shirme ne, rashin tunani ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa, inna akhwafu ma akhafu alaikum ma yaftahu Allahu alaikum min zaharatil hayatid dunya. Yace abin da ya bani tsoro a gare ku yana abin da Allah zai buɗo muku na kyalkyalen duniya. Suka ce wa ma zaharatul hayatid dunya ya rasulullah, ya manna Allah me kyalkyalen duniya? Yace barakatul ard, Allah ya turo muku albarkatu daga ƙasa. Albarkatu daga yana daga ƙasa, kamar me kenan? Yawwa, fetur. A gidan garinmu Allah ya turo fetur, ya turo zinari, ya turo gwaye waye da ƙasa kawai malam kwaranda ko? Manzo Allah ce wannan yayi bani tsoro a gare ku. Talauci bai ban tsoro akan ku. Dan al'umma ta da dan Allah ba za ta kafirci ba dan talauci. Haka manzo Allah faɗi. Yace man faqru aksha alaikum. Ni ban tsoro, ban ji muku tsoron talauci. Manzo Allah ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Yanzu in ka zo inda ake karatun nan, matalautan ne mafi yawa ko masu hali? Eh? Mata talaka suka biya. Ashe manzo Allah ya gaskiya. Ce talauci bai zai ku da ni na san wannan bai zai ku da addinin kowa. Amma abin da ke jin tsoro a turo muku duniya. Aka turo mutum duniya sai ya fara jin warin mutane wato yana jin haushin malaman islamiyya. Da ya ganka da gebe ce ka gansu nan. To su waye? Sai ka ce wani barawo. Wai ka gansu nan. Su suka hana ƙasa zama lafiya. Kaji. Yanzu ina alaƙa gemu da rashin zama ƙasa lafiya jama'a, ai mun da sharri. Wannan in mun da sharri. To manzo Allah ce ina jin tsoron a buɗo muku duniya. Ya zamanto fatanafasu kama tanafasuwa, sai ku fara menene gasa wajen neman duniyar kamar yadda magabata ma suka yi gasa. Fatahulika kuma kama halakatuhum, sai ta halakar da su yadda ta halakar da ku yadda ta halakar da su. Allah kare mu da kare sa. Sai Allah ya ce me malam?
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu, suna cewa su kafirai kenan, laula ya atina bi ayatin min rabbih, me zai hana Muhammadu ya zo mana da aya daga Allah maliccinsa? Allah ce au awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, yo hujja bayyana bata zo musu ba wadda hujjan ma na ɗauke da abu da cikin littafin farko. An gane su cewa suke laula ya atina bi ayatin min rabbih, da manzo Allah ya zo da aya irin sandan Annabi Musa, irin tagora annabi Salih. An fahimci wannan magana banza suke. Aya da Allah ya ba manzo Allah ta fi wannan. Wace ce babba aya? Alqur'ani. Kisa ce awalam ta'atihim bayyinatu ma fi sufil ula, yo ga hujja bayyananna wadda hujja tana ɗauke da abu da cikin dukkan littafin farko. Duk littafin da aka saukar tun da Allah ya fara turo manzanni, karatun littafin da cikin alqur'ani. Ina fata fahimci wannan. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan. Kaji ko? In ji ma'ida. Mu muka so kan ma da littafi da gaskiya fa. Littafin nan na gaskata littafin da suka gabace shi kuma yana ba da shaida a kansu. Akwai in kana son gane ayan nan sosai, yi sauri ka tayi an gabuti. Ka tuno wadda ta yi kama da wannan. Ku taimake shi, ku taimake shi to.
Eh, wa qalu min? A to ka kuma ba kaɗan to. Ka ba walam yakfihim. Ka mota amma sai ka dan koma. Eh? A ba ka mota da take ba. Aha. Aha, qul inna ma wa inna ma ana nadhirun aw lam yakfihim anna anzalna yutla inna fi dhalika wa dhikra qul kafa billahi bayni wa bainakum ya'lamu ma fi samawati walladhina minni. Aha. Walladhina amanu bil batili wa kafaru billahi menene fakahumul khasirun. An ka buji ta ce suna cewa laula unzila alayhi ayatu min rabbi, ai da ma an suka mai da ayar ga Allah malicin sa. Yace ka ce musu innamal ayatu inda Allah, ayoyin wajen Allah suke, ba ni ke cewa saukar ba, in ya ga dama sai saukar. Ni dai kawai nadhirun mubin ne, mai gargaɗi ne, bayyanan mai gargaɗi. Sai Allah ce to bari mu ba su ansa, awalam yakfihim, bai ishe su ba anna menene anzalna ilaykal kitab, mun so kama da littafi alqur'ani nan bai sa mutane ba, littafin da ba a karanta shi da yare, ko ana karanta shi da yare na duk wanda ya karatun qur'ani yana karanta ba za ka gane ko da yayi ne ba, in dai ya karatun ba za ka gane ba, in bai iya ba ne ba to sai ka sauri ka gano cewa to wannan dan garin gure. An fahimci wannan? Shi sa manzo Allah cikin hadisi ke cewa ma min nabiyyin min al-anbiya, babu wani annabi cikin annabawan Allah illa wa qad utiya min al-ayati, face Allah ya bashi ayoyi ma ala mithli amana alaihi al-bashar, wanda zai sa mutane su yi imani da shi. Wa innama alladhi utituhu, ni ayat da aka bani wahayan awhahu Allah ilayya, shine wahayin da Allah ya mani na alqur'ani. Wa arju an akuna aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah, kuma ni zan fi su yawan jama'a gaba ki gobe al-qiyama. Tumin qur'ani ya yi sai mutum mu'jiza. An fahimci wannan karatu? To shine Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, da a ce mun halakar da mutanen kafaran nan da azaba gabanin zuwan qur'ani, tun ba su da qur'ani ba, laqalu da su ce rabbana ya Allah laula arsalta ilaina rasulan, da ai da ka turo mana manzo. An fahimci wannan karatu? Fanattabi ayatika, ai da mun bi ayoyinka, min qabli an nadhilla, gabanin mu wulaƙanta, wa nakaza, kuma mu kunyata. Da ba a turo manzon Allah ba, da ba su da alqur'ani ba, da an je mutum za su ce to Allah ya baka turo manzo ba, to an zo da manzo. Walau la an tusibahum musibatun mimma qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana menene laula arsalta ilaina ayatika nakuna. Ina Aliyu yake ne bai ciki? Kai wace sura ce wannan? Eh, suratul Qasas ita ce sura ta na taimaka mai na kusa da shi, taimaka mai, taimaka mai. 18 karama. Aha, kai 23 karama. Eh, waye ce 28? Ina yi waye kai kace 28? Babban ladan kenan. Haka yake. Wancan ayar ta ƙasa sai ta suke fasara wannan. Allah ce da musiba za ta faɗa musu, to sai ya Allah laula alsata ilaina rasulan, da ka turo mana manzo mana, fanatta bi ayatika, ai da samu bi ayoyinka, wa nakunu minal mu'minin, mu zama cikin mu'mini. Ƙarya suke, ko da manzon ya zo musu ba za su bi shi ba. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahada min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun fa ma zadahum illa nufura. Kaji ko? Yace sai da kasir dinga rantsuwa, da ma manzo ya zo mana, ai da mun fi Ahlul kitabi bin Allah da annabi. To da manzo ya zo fa bai karasa da komai ba, ci guje gaskiya. Allah shi da shi na addini. Allah ya ce suka ce min qabli an nadhilla, gabanin mu wulaƙanta a halakar da mu kenan, wa nakaza, gabanin kuma mu kunyata. Wulakanta a duniya, kunyata a lahira. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina, kaji ko ran da Allah bai kunyatar da annabi da masu imani. An fashe wannan karatu? Don ranar kiyama ranar kunyata ce.
In mutum bai bi Allah ba, Allah kare da kariyarsa. To sura ta zo ƙarshe, sai ta za ta kare da wani ta fara da shi. Da me ta fara? Na? Da me ta fara? Ku tuna. Maganar Qur'ani da wa? Maganar Qur'ani manzo Allah ne hadi. Taha ma anzalna alayka alqur'ana alayka waye? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Litashqa waye? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da ta zo ƙara ta ce kul ka ce musu ya Rasulullah, wanda mu so kuma da Qur'ani dan ka wahala ɗin nan ba, ka ce musu kullum mutarabbisun fatarabbasu, da ni da ku duk dako muke. Domin su kullum cewa suke ai shi mawaƙi ne na tarabbasu bihi raibal manun, ai ku bari zai mutu kowa ma ya huta, an yi mutu ba kowa ya huta ba kenan. Ka san wanda bai san gaskiya kullum haka yake faɗi. Lokacin da malama Gumi ya mutu, ai murna aka yi, haba ai an huta, ashe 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 wannan ashe ba hutan ba, ana ta mana an huta huta, ba sai ga malam Jafar ba. Saganin sha kai, kaga shi gara Gumi ma, kaga shi da cijo ne. Da suka kashe shi da suke ta murna, ha shi kenan kuma haɓa yaro suka ce shi kaɗai sun ƙur'ani, alaran ma alaran ma haka, ashe ashe sai ka bar Gombe. Sai aka ce to ai shi Jafar ma waliyi ne. Eh, ko ba ba ne zalawa ne ko? Eh, ko wali na ba ne zalawa ne ba. A aikin banza. To Allah ya ce ka ce musu kullum mutarabbisun, to dukkan mu dako muke da ni da ku, fatarabbasu, ku yi dako. Dako me ake musu? Qul hal tarabbasuna bina illa ihda al-husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum. In ji suratul Tauba. Ka ce musu ya ku kafirai, me kuke jira da mu ne? Ai ɗayan biyu ne zai faru gare mu, kuma duk masu kyau ne. Ko dai mu ci nasara, mai kyau da kuma mai kyau ba ne ba, ko mai mutuwar shahada, mai kyau da kuma mai kyau ba ne ba. To mu kuma muna muku dakon azaba daga Allah, ko ta hannunmu ko ta hannun Allah. An fahimci na karatu? To shine Allah ya ce fa sata'lamu, da sanu za ku sani, man asabu siratis sawi, su wane ne wanda suke kan tafarki madaidaici, wa man ihtada, kuma wane ne ke kan shirya. Za a sani a yaushe? Sayalamuna gadan manil kadhabu ashir. Gobe ba gobe Litinin ba, gobe alkiyama za su sani waye makareci, waye masharanci, mumine ko su su ne. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Za ku san abin da Qur'ani ke faɗi bayan wani ɗan lokaci kaɗan. In aka tashi alkiyama, ai shi sa kaga shi Qur'ani da tsari. Ba ya ce za su san abin da wanda ke kan daidai ba a yaushe alkiyama ko? To gina ga alkiyama tana da nisa, shi sa sai ka ji sura da kibiya sai ta ce iktaraba lin nasi hisabuhum. Ba nesa take ba, kusa take. To za mu za ka nan insha Allah ta'ala. In Allah kai mu sai mu tashi sautar lambiya'i. Eh. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta menene hukuncin sallah raka guda biyu da ake ma mamaci sai a ba da hadayarsu zuwa gare shi? Za a kowace raka za a karanta Fatiha da ayatul kursiyu da alhakumu takasur da qul huwallahu 11. Wannan aikin banza ne, aikin banza ne. Domin man amila amalan laysa alayhi amruna, duk wanda ya aiki ban sa shi ba ne manzon Allah, to aikin banza yi, ba ka ba ba. Ba inda ka ce gawa ta sallah raka'a biyu, wai kuma sai ka bashi hada, sai ka mai hadaya, menene hadayar su? Ma'ana ka sa mala'iku su ɗauki ladan su kai mai da yake su yan jidan lada ne suna kaiwa su dawo. Wannan shirme ne. Mamaci idan ya mutu, abin da ake masa mai sallar gawa. An fice na karatu? In aka je aka rufe shi kuma a tsaya mai addu'a, amma addu'an nan kowa ya tashi. Magana gurin Allah bakwai bakwai In nan zana 12 ka cika musu, sai in yi ci nuna ka ce cika, sai ka ce cika mun shi. Ba mu tana karatu, wannan bid'a ce, babu shi. Kowa zai addu'a shi da kansa. To daga nan in aka dawo gida, duk lokacin da kai wata ibada sai ka roki Allah da wannan ibada, Allah ya gafarta wannan wanda ya mutu. Shikenan kawai. Magana to ya Allah na karanta Qur'ani, a ɗauki ladan a kai mai hawa malam, ya zaka sa mala'iku kuma aiki haka? Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura thumma jazaohu. Ta kaji. Malam da Allah ya ake kafara kuma menene sharuɗanta? To kafara me? A kafarorin na da yawa. So mun san kafaran me yake ni ba. Sannan malam, ina kuncin wanda ta same shi sai ya jinkirta bai yi ba akan lokaci? To ya yi laifi. Idan ka fara ta hakan mutum nan da ake son ka fara koma na menene? Domin ai rayuwarka ba hannunka take ba, hannun Allah take. In ka mutu ka ba mutane kuma aiki ba. An wace wannan karatu? Yawwa. Kuma malam, idan mutum ya yi kafara ta dalilin wani zunubi, sannan bayan ya yi kafara daga baya sai ya ci gaba da aikata wannan abun, to duk idan ya yi abun sai ya yi kafara kenan? A inda lahin mai kafara dai, ai ko so 100 za ka yi, za ka kafara ne so 100. An wace wannan? Inda lahin mai kafara ne, ka yi shi yanzu ka kafara, to kuma jibi ko gatan mu sai ka kara, to kuma sai ka kara kafara. Allah ya sauke. Malam da Allah basara mu wannan ayar, wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Wani malam isa fasara muku ita, fasara mu ji. Fasara ta. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. A suratu Baqara na? Kai shi suratu Kamar ce. Yawa, to fasara mana guda nawa ce ma a kamar ne? A fasara musu ko? To guda nawa ce? Ko ita ba ga musu? Allah ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr, mun sauƙaƙa alqur'ani domin wa'azantarwa, mun sauƙaƙa shi, za a cikin sauƙi za a karanta shi a yi fahimtar sa don a wa'azantar da mutane. Fa hal min mudakkir, shin akwai wanda zai wa'azantu? An gane? Allah ya sa. Malam dan Allah, menene hukuncin sayar da toilet? Ya halatta idan aka kwashe ya bushe, ko ɗanye ko busasshe haramun ne a saida, don najasa ne, ba a saida najasa. An wace na karatu? Eh, sai dai a ba da kyauta. To wanda zai ɗauka ya kai ba za a biya shi? Kwarai da gaske za a biya shi, ai kayan aka ba shi ya ɗauka. An gane? Amma ka ce to na kwaso, nawa za ka siya? To za ka ci haram, da ba sai da najasa musulunci. An wace wannan karatu? Yawwa. Mala, idan mutum yana toilet, idan ya fyace majina, an ce yana kawo talauci. Kaji kaje banza, ba abin da ke kawo talauci sai daga Allah. To shi kenan, to wai bai face majina toilet, to ina zai face majina? A masallaci ko a cikin ɗaki? Ina ba fi dacewa a face majina kamar toilet ɗin, inda za a bi da ruwa ruwa ya wuce da shi. So wannan magana banza ce. Malam, to tun da babu rana a aljanna, to sai me? Kaka shiga aljanna ka gani. Ni na ce ba ranan ne? Ba Allah ne ce la yaruna fiha wala zama harira ba? Ai ba ne faɗi ba. Eh, in ma sai me ka je aljanna ka gani, kai dai shiga aljanna tukun ka ga sai me. Yawa, matsala ka shiga aljanna tukun. Allah ya sauke. Kuma ana yin bacci a aljanna? To kaji, ana yin bacci ko ba a yi? Na'am, ban ji ba? To kaji an ce ana yi. Ba a yi? To wasu ce ba a yi. To kwa sai kawo dalilin shi. Na'am? Yawa, ku saurara jama'a.
Huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar.
Yawa. Yawa.
Sai aka yi amfani da bacci mutuwa.
Eh. Eh?
Aka yi amfani da bacci, aka ce shi ne wanda yake kashe su da dare. Bacci kenan.
Eh.
To malam, ashe shi baccin mutuwa ce. Kuma an ce ba a mutuwa.
To. Ne? Eh, Allah ya sauke. To Allah ba a ciro kuce Qur'ani aka nan kaji. Kaji uwal ladhi zafa menene ya tawafu bil layli wa ya'lamu ma jaratum bin nahar thumma yab'athukum fi go liqda ajalin musamma. Yace tunda an ji Allah ke kashe mutum a cikin bacci. An gane da dare. To kuma aljanna kaga ai ba a mutuwa. Saboda ba bacci kenan. Wannan in akwai dalilin cewa ba bacci a aljanna, wannan ba shi ne dalili ba. Abin da malamai suka rufe a kansa shine akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahlal jannati la yanamuna wa la tagawatuna wa la yabuluna. Ya aljanna ba su bacci, ba su kashi, ba su fitsari, wa la tamakhatun, ba su ma yin kaki. To amma ina ce, ah, to ai kuma zan ji ina son ina sha'awar yin bacci, to kuma za a baka daman kai bacci kana so. Dan menene? Lawan menene? Walau ma yadda'un fiya ma tashtahi al-anfus wa taludhu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Duk abin da rai ke so akwai cikin aljanna. So in kana sha'awar a ƙa'idar aljanna dai ba maganan bacci, dan bacci alama ce ta gajiya. An fi nan ko kuma akwai dan takura kanan. To amma in kana sha'awar kai baccin, tunda kai dan aljanna ne, sai ce to kai baccin, tunda ba wani abin da ke haramu aljanna. An fi karatun? Allah ya samu dace. Kuma shin ana kwana ne ya ce ko ana kwana ne ko kwana kwana ne ko kwana ne, ban sani ba dai. A masu an san gidauniyar marayu an zaga ne?
Zagaya, amma yau dai malam sai
Ban gane sai an kai ba san ko zagaya ba ne ba.
1,000 suke ba.
Ha? To ana ƙara kusantar Ramadana kuma marayu na ƙara samun ci ba a kai sake zagaya ba su sani ba ne yau. Ni ma ban ganka ba lokacin da ka zaga ga saboda Allah. A marayu a ce kuma an ci ba, ba zai yiwu ba. Na yawa. Allah ya gafarta mana zanubanmu. Eh.
Cewa wani ne ya ce masu ba a cin dabbar da ke cin naman 'yar uwarta, ya abin yake?
To kaji wani ya ce masu ba a cin dabbar naman dabbar da ke cin yan uwarta, to ya abin yake? To ni wannan karatun ban san shi ba. Ashe ba kifi ba za a ci kifi ba kenan na? Inda an bi wannan ka'ida ba dan ai mai kifa ya haɗe ƙananan suke. To kaji, to kaga wannan karatun ya faɗi a nan dai wurin. Sai dai a wani wuri kuma kaga wannan karatun ban san wannan karatun ba dai, ban san shi ba, karatun bai kai na mutum. Muna nan dai muna ta bubbuga dai. Allah shi da
Abin da ake nufi da kwana shine wajen yadda ake kwana, irin kwana gari ya waye.
Eh.
Shine kwana, a ce kwana.
Ok, tambayar shi a nan wurin wai yanayin yadda ake cewa da yini da dare, a yi dare gari ya waye, shan akwai a cikin aljanna? Ya samu kasa ɗin tafsirin Sautin Rahman da muke cikin azumi. Mun ma bayani a nan wurin cewa babu dare cikin aljanna. Aljanna ba dare a ciki. An fahimci wannan? Domin Allah ya dare ne a nan duniya, waje annan laila libasa, waje annan nomakun subata. Za a nan samu a samu sutura, a samu hutu. To aljanna duk babu ko guda ɗaya ciki. So babu dare cikin aljanna. Amma kana son ka karin bayani sosai filla filla, samu masu ƙasar su baka ƙasar tafsirin Suratul Rahman. Allah shi da mu shi na dini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kumbinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lahiya Allah ba su lahiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasadan mahasada da makirci masu makirci. To ana cikin maja ko? Eh? To Allah ka mana saukin maja. Ko da daɗi ne? Eh? Kai kana jin daɗi? To, a kace kana jin daɗi, sai Allah kara ma. Mu da Allah ka mana sauƙi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.